Ni dai kafin in bar gwamna a jihar Katsina, abin da nake so in cimma burina shine in canza tunanin mutane da ganin shugabanni a matsayin maƙaryata, mayaudara, azzalumai. Wannan shine tunanin da nake so in canza mutane. Abu ne da ya shiga zuciyar talakawa shekara da shekaru, domin irin abubuwan da ake da kuma shafa labarin shirin da ake alƙawura na ƙarya. Shi ya sanya da muka hau gwamnati muka yi ƙoƙari, kamar yadda da ba kafin mu shiga gwamnati muna da tsare-tsaren manuhohin abubuwan da muke son mu cimma. Shi ya sa muke bin wannan abubuwan sau da ƙafa mu ga cewa mun sauke nauyin da muka ɗaukan ma mutanen jihar Katsina. Abin da kuma saboda yanayin da muka iske, ko yanayin arzikin da muka iske, ko kuma yanayin ya canza na irin tunaninmu na baya, to za mu yi mutanen Katsina bayani cewa abu kaza da ba mu iya yi ba, ga dalilin da ya sa ba mu iya yin shi. Dalilin kaza ya sa muka yi kaza, dalili kaza ya sa muka yi kaza. To wa'annan kusan su ne dalilan da suka sanya muka yi kaza da dalilan da suka sa ba mu iya yin kaza ba. Wannan shine abin da nake so. Idan Allah ya taimake mu muka gama shekarunmu 4, muka canza wa mafi yawancin mutane tunani su akan shugabanni, to shi kanshi ba ƙaramin nasara ba ne ba. Duk wanda Allah ya kawo shugabancin zai ci gaba daga in ya ci gaba daga inda muka tsaya, zuwa wasu 'yan shekaru za ka ga tunanin mutane ya fara canzawa, ya dawo da gane cewa an zo a yi shugabanci ne don a taimaka masu, ba an zo a yi shugabanci don a zalunce su ba.